'Yar Gado, Episode 1, Episode na 1. Kusan minti 30 kenan ina durƙushe, riƙe da kunnena, kuka nake ta yi wai ko zai ji tausayina, amma ko ya san Allah ya yi ruwan tsirata a wajen. Sai dube-dube ke ta yi a wasu takardun aikinsa. Na ɗaga murya sosai ina ihu. Ya ɗago ya kalle ni ya ce, ban ji daɗi ba, ƙara ihun sosai har maƙwabta su ji. Ni kuma na ɗaga murya sosai, sai ce, yauwa za ki ta ihu har dare kuma a nan za ki kwanta. Jan haka na ce, ka yi haƙuri don Allah yaya, ba zan sake cewa ina son ka ba. Yi murmushin mugunta, ya ci gaba da abin da yake, sannan ya ce, ai dama Hausawa sun ce abin da kake so shi ke wahalar da kai, tunda kin ji kin gani kin ce kina bala'in so na kamar ki kashe kanki, kuma ke miji ɗan birnin tarayya za ki aura, idan ba shi ba sai dai ki mutu ba aure ko? Kuma ni kike so, kika yi murɗa murɗaki har da kwanciya a asibiti wai ke ciwon so na ko? To wallahi, ya nuna ni da ɗan yatsa ya ce, sai kin ji a duniyan nan baki da wanda kika tsana kamar ni. Sai na bar ihun na ce, to a yanzu na ce ba na son ka. Sai ku ya ɗauko bel ɗin da ke kusa da shi ya zuba min, ya ce, ƙarya ne, ja'ira, ni za ki ce ma baki sona? Ƙarya ne, ba ga sona a ƙwayar idonki ba, ni za ki raina mawayo? Na dinga sosa wajen da ya zuba min belt, na ce cikin kuka, yanzu ba na son ka yaya, ka yi haƙuri ba zan ƙara son ka ba. Muna haka sai muka je sallama a waje, ya tashi ya leƙa, sai na ga ya buɗe ya jiyo abunsa. Ganin haka ne ya sa na miƙe na share hawaye na. A gefen kujera na ɗan raɓi na ƙago murmushin dole, wai ni a dole ba abin da ya same ni. Ashe ma Fa'iza ce ƙanwar yaya. Sai na tashi cikin sauri na ce, Fa'iza ce yau a gidanmu, sanda zuwa. Ban ƙarasa ba na ji saukar belt a bayana, ya ce, wa ya baki damar tashi daga horon da na baki eh? Da sauri na koma inda nake. Fa'iza ranta ya ɓaci, ta ce, yaya menene haka nake gani? Ya harare ta, gidanku kika gani, za ki zauna ko sai na haɗa da ke? Sai ta ƙi zama, ta ce, wannan zalunci ne, idan ba ka son ta me yasa ka aure ta? Sai ku ya miƙe a zuciye ya ce, ke ma kama kunnenki, ni za ki kalli ƙwayar ido na ki min rashin kunya, ni da gidana? Ba ke kika ƙara ƙarfafa auren ba, yanzu za ki ce min me yasa na yadda aka ɗaura? Za ki ji jiki wallahi. Ke ma na ji wai akwai wanda kika ce masa kina son shi a cikin abokaina ko? Saboda zub da aji, ba ku da kamun kai ko kaɗan. Ni ban san a ina kuka koyi wannan banzar halin ba, tunda a nan mu ba ma hali irin naku. Yara kun gama iskancewa gida da waje da ƙauye ba inda ba a san da ku ba. Neman faɗa dambe a kan titin Allah ko kunya ba kwa ji, ku ne tara samari har 10 wai suna bin layi kamar wasu karuwai. Ko da yake ba maraba ai, tunda samarin sun wuce biyu sai 10, ai iskanci sai wanda ya ƙaru. Na katse shi a durƙushe nake na ce, tab, wallahi Allah ya sawwaƙe in yi samari biyu, ai ko biyar ne sun yi kaɗan bare biyu, ashe ban cika. Sai kai min mangari da ƙafa, na kauce, ya ce banza, tun da kin zama magajiyar karuwai, ai dole ne samari biyar su yi miki kaɗan. Oh, ni Salisu, kin cuce ni wallahi, Allah ya isa tsakanina da ke, ki rasa wanda za ki ce kina so sai ni, gashi kin zuban min da kima da mutunci a idon jama'a har fargaba fita nake yi, sai kaga ana ta kallo na. Za su ce duk wani isa da kamata a banza ne, na auri hoto, ba wanda bai san ki ba a cikinsu, kai kin cuce ni. Na ce wallahi ba wanda ya sanna a cikinsu, Allah na tuba, a samari kaf ma ai Suleiman ne ma na taɓa yadda ya min kiss so biyu. Shi ma dai saboda zan yi aure ne na ce ban iya kiss ba, kuma ina so na yi ma mijina, saboda an ce idan kana so ka ga soyayya sai ɗan Abuja, sannan akwai su da iya kiss.
Shi yasa da nake gaya masa damuwa ta ya ce in zo in same shi a ɗakin sai ya koya mu. To dama kaga kai ɗan birnin tarayya ne, shi yasa kar mu zo mu yi aure ban iya kiss ɗin ba. Salisu ya ƙara ɓata fuska ya ce, kai, an cuce ni, sakariya, ni kike gawa haka saboda ke shahararriyar banza ce ko? Cikin kuka na ce, wallahi ban shahara ba tunda iya nan na tsaya, idan kuma kana ganin ƙarya ne ka tashi mu je ka gani. Sai ya miƙe ya dinga zuba mana belt ɗin nan, ni da Fa'iza duk muka rikice. Da gudu na yi waje, ita kuma ta yi ɗaki ta rufe tana faɗin mun shiga uku, jama'a ku yi ceto, yaya zai kashe mu. Ni kuma gate na nufa ina ihu. Mai gadi ya taso a firgice yana cewa, lafiya hajiya, me ya samu mai gidan? Na ce zai kashe mu ne da duka, ina tsammanin ya yi hauka ne, taimaka ka buɗe min gida za ni kar ya kashe ni. Baba ya ce, ikon Allah, alhajin da kansa, me ya zafi haka? Kalli jikinki duk shata bulala, abinka da farar fata. Na ce ka buɗe min kar ya cin min don Allah. Ya ce yanzu yana ina alhajin, in ji dalilin wannan dukan. Na ce cikin tsawa, ka buɗe min ko na haura ta katanga. Wallahi ki haura, don Allah haura na ce don gidanku. Na ji murya yaya a bayana, tsalle na daka na dira a bayan mai gadi. Ya ce, haba, wallahi wannan yarinyar ta wuce inda ake tunani, ban san ta ina ta yaya zan maka bayani ka gane ba, amma ƙyale ta za ta shigo ta same ni ne. Mai gadi ya ce, don Allah ka yi haƙuri, duk ƙuriciya ce, sannan ba duka ya kamata ka yi ba, sai nasiha da lallashi, tunda na ga yarinya ce. Baba, ni zan lallashe ta? Allah kar ya nuna min ranar da zan mata nasiha, tabɗijan. Ai, ka ga mai mata nasiha nan. Ya ɗaga belt ɗin sama, sannan ya juya ya koma. Baba mai gadi ya ce, Alhaji, mace sai da nasiha da lallashi, ta nan za ka cimma muradinka a kanta. Sai ya juyo ya kalli baba mai gadi, ya dawo har da rage murya ya nuna ni da ɗan yatsa ya ce, Allah ya tsare ni baba, in dai sai muradina ya cika akan wannan yarinya ne to ni kam. Ya katse shi da cewa, Alhaji, ka ɗaya ya haƙuri ka ƙyale ta, ina neman alfarma, kar ka sake dukanta don Allah. Kaga irin haka wani nata ya shigo a bazata ya gani kaga ba daɗi, bare ma mahaifinta da ke yawan zuwa duba lafiyarta idan suka gani rai ba zai yi daɗi. Ya ce, wuce ciki banza, kuma kima mutane shiru. Ya kora ni ganin zan yi baran-baran. Baba mai gadi murmushi ya ce, kada ka nuna mata ƙiyayya irin haka, saboda faɗin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi sannu, saboda wata ran zai iya zama masoyinka. Haka idan za ka so mutum ka so shi sannu-sannu, wata ran zai iya zama maƙiyinka. Domin haka na san komai ba tun yau ba, amma ka daina faɗa, a dai lallashin, ka daina dukanta. Za ta kangare ne har ƙiyayya ta ƙara shiga tsakaninku, a lokacin za ta yi fito na fito ne da kai ta raina ka, gashi kuma akwai amintaka a tsakanin iyalinku. Don Allah ka daure, ko ba ka son ta ka dinga sauke haƙƙinta da ke kanka, ka daina neman nuna mata ƙarfi. Ran yayi Salisu ya ɓaci, ya ɗaure fuska ya ce a zuciyarsa, me baban nan ya mai da ni ne, ko yana tunanin ba ta bani haƙƙi ne yasa nake dukanta. Allah ya sawwaƙa in nemi wani abun a wajenta. Ya wuce ya bar baba mai gadi a nan cikin fushi, baba mai gadi ya yi murmushi. To Fa'iza a ɗaki tana ta kuka ta rasa yadda za ta yi tafice gidan ba tare da ta kuma shan duka ba. Tana cikin tunani sai ta ji bugun ƙofa. Ta ce, don Allah ya ka yi haƙuri, ba ruwana ni kam. Da Allah malama ki buɗe min ɗaki, sai shegen tsoro, ni wallahi in gaya miki na saba da dukan mijina, ki buɗe min in shigo. Fa'iza ta buɗe cikin tsoro ta ce, shigo da sauri mu rufe kar yaya ya sake dukan mu a banza. Na ciki da Allah can matsa, mun zama jakai ne da zai dinga jibgan mu? Fa'iza ta ce, me yasa kika gaya masa cewa kun yi kiss ke da Suleiman, baki san haushi da kishi ne zai kama shi ba?
Ke wallahi ki dinga iya bakinki, idan ba haka ba wallahi kin dinga shan duka a banza kenan. Yanzu kalli jikinki ya yi jajir kuma kamar jini ya kwanta. Sai ko ta ce, ni fa da kika ganni nan na saba da cin zalin yayanki, saboda shi a mugayen ma babansu ne, domin ni duk abin da zai min wallahi kamar ƙara son shi nake yi a zuciyata, kuma ina nan daram duk ƙiyayyarsa a gare ni. Abu ɗaya ne ke damuna, rashin kwanciyar aure. Gashi Fa'iza kin san yadda nake da kafin in yi aure ina daurewa, shi yasa na matsa a yi aurenmu saboda na samu sauƙi, amma wallahi yaya mugu ne, kamar ya san da damuwata bai taɓa shiga ɗakina ba. Kullum ƙofar nasa ɗakin a rufe take, ko na je na tura sai na ji ta gam. Gani kuma Allah ya yi ni da shegen tsoron hadari bare cida da walƙiya. Amma haka bawan Allah nan yake bari na ni kaɗai. Kin ga yayankin nan ba shi da tausayi ko kaɗan. Fa'iza bakinta sake tana kallo na, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, Salsabila, shawarar da zan baki ita ce a matsayina na ƙawarki kuma mace kamar ki, ba ƙanwa ga mijinki ba, tunda ciwon ya mace na ya mace ne, ki rage shishshige wa yaya Salisu, duk da mijinki ne, yau ko da auren soyayya kuka yi bai kamata ki dinga shige masa ba, shi ya kamata yi miki haka. Kuma ko da wasa kar ki sake zuwa ko da ƙofar ɗakinsa ne idan ba shi ya nemi ki je ba. Sannan duk abin da kike ji ki daure, saboda waɗansu maza ‘yan wulaƙanci ne. To yanzu dai ga misali nan kin gani abin da yake miki, wai ya tasa ki a gaba yana duka saboda kin ce kina son sa. Ki kama kanki, gaskiya ni kan wallahi duk son da nake wa abokinsa Kamilu ba zan iya shishige masa ba, duk da ƙarancin shekaruna, amma ba zan iya abin da kike yi ba. Haka kawai ina ya mace mai aji namiji ya dinga yi min wulaƙanci ina bin sa ban kama aji na ba. To gara tun wuri ki tattara shi ki ajiye a gefe, ki buɗe ciki, ki ci ki sha, ki bi gadonki mai taushi, kunna AC abinki, ki share shi kawai. Kadda ki ƙi masa girki idan gari ya waye, idan kun haɗu a falo ki gaishe shi shi kenan, idan kuma zai fita aiki ki yi masa fatan dawowa lafiya shi kenan. Ki dai ladabi da biyayya, ba rashin kunya ba ko zaƙewa. In kin ji tawa, to, yanzu ni zan je in faɗa wa babanmu abin da yaya yake miki su ja masa kunne, idan kuma zai ci gaba da musguna miki sai su kashe auren. Na daka mata tsawa tare da miƙewa tsaye, na riƙe Kwankwaso na ce, kina hauka ne Fa'iza, kashe min auren zaki, to in yaya da ƙaunarsa da ke cikin raina. Haushi ya kama Fa'iza ta ce, to daga yau kar ki ƙara gaya min matsalarki, kin ji kenan. Ta ɗauki gyalenta ta yi hanyar fita cikin fushi, ni kuma na bita da harara, na ce, ki zo min gidan miji ki gane min sirrin da har za ki ce kan na sake gaya miki matsalata, to wallahi ba ki isa ba. Ta juyo ta ce, idan gidan mijinki ne, ni ma ai gidan yayana ne. To idan gidan yayan naki ne, amma ai aure na ya kawo ki ko? Eh, amma ai muna tare, don haka kan na sake ganin ƙafarki a gidan nan, kawai za ki kashe min aure ana zaune ƙalau? Ai ƙarya kike yi ki hana ni zuwa gidan nan, wallahi yanzu na fara zuwa ma. To ko za ki tattaro kayanki ne ki dawo da zama banza? Na faɗa ina matsota. Ta ce sosai ma kuwa, gobe idan Allah ya kai mu za ki kuwa sha mamaki. Ta ce ƙarya kike yi, ki kuskure ki zo gidan nan sai kin gane shayi ruwa ne sai an haɗa masa madara yake canza kala. Ki gwada ki gani yarinya in tumurmusa ki a gidan nan zan ga mai ƙwatarki ko shi yayan naki ne yayi kaɗan. Ta ce a ƙarya kike yi, me yasa da yake zane ki ba kya ramawa kike gudu a waje? Na sake matsawa har ina ture ta baya, na ce, ke ma me yasa kika gudu ɗaki na kika rufe ƙofa? Ai yayanki ne, dole ki bashi girmansa, don haka nan fitan min a gidan miji ko in casa ki yanzun nan in kuma kwana lafiya. Ta ce ba zan fita ba, mijin da ake min tunƙaho da shi dai bai san kina yi ba, ba kuma ya son ki. Eh dai, amma na fiki tunda na yi auren, Shine kike nuna min baƙin ciki, kike son ki kashe shi, mu taru mu zama ɗaya? To yarinya, kin yi ƙarya. Allah ya bani mijin nuna wa sa'a, ke kuma babu, don haka ai waje. Ta ce ba inda zani, da ma mijin yana son ki ne ko ya san da ke shine za ki min feleke da iya yi. To ko a yanzu na fiki, tun da Kamilu hatsuguna min yake yi ya bani haƙuri, amma ke fa? Sai na ce kumi rigarta na haɗa ta da bango, na ce bar ganin yayanki yana gidan, mutuncin ki zan ci in kuma kwana lafiya. Tana ƙoƙarin ƙwacewa sai ga yaya Salisu ya shigo. Ganin mu haka yasa ya ce, oho, damben za ku yi a cikin gidana ko? Dama kun saba. To ke Fa'iza, idan kika bari ta da keki da bel ɗin nan zan fasa miki jiki. Fa'iza ta ce, mun bari yaya, dama ai ta fara wai kan na ƙara zuwa gidan nan. Ya ce, mene gidanku ne da zaki hana ta shigowa? Sai ko na murguɗa baki na ingije Fa'iza na ce, gida ba namu ba ne, amma gidan mijina ne, munafunci ke kawo ta. Idan ba munafunci ba, satinmu 3 kenan da aure, amma ta yi sintiri so 5, wai ita nan tana zuwa duba ni. Sannan har da cewa kana cin zalina, za ta je ta faɗa wa babanku a kashe auren. Shi ne ni kuma na ce kar ta ƙara zuwan min gidan miji. Hakan laifi ne, tunda leƙen asiri take zuwa yi, so take ta kashe min aure, ita ba ta yi ba. Ya ɗaga min hannu ya kalli Fa'iza ya ce, haka ne? Cikin ɗaura fuska. Ita kuma a jikinta ya haurawa, tana tsoron hukunci, ta shiga inda inda cewa take, ƙarya ƙarya ne, ita ce ta ce. Ya katse ta ya ce, oke, ashe leƙen asiri kike zuwa yi shi yasa. Sai shiru. Ina zuwa. Ya shiga kicin. Salsabila na ta dariya, har dai mata gwalo. Ta fashe da kuka tana, yaya don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake zuwa gidan nan ba, ka yi haƙuri. Ni ko daɗi ya kashe ni, sai dariya nake mata. Sai gashi nan da nan ya fito da kofin ruwa yana sha. Ta durƙusa tana kuka, yi haƙuri don girman Allah yaya, na tuba. Sai zauna ya aje kofin, bayan ya shanye ruwan ya ɗaure fuska ta mau ya ce, me na ji kike faɗi? Ta ce, ba zan sake zuwa gidan nan ba har abada. Ya jijjiga kai ya ce, haka ne, gaskiya ne. Kina ganin shi ne hukuncin da kika yanke wa kanki? Ni ce na amsa da sauri na ce, hukuncin da ta yanke ya yi daidai, kar ki saki ko wucewa ta ƙofar gidan nan, balle ki ji mijina na duka na ki ce za ki je ki karar a gaba. Ni kan inda sabo na saba da dukansa, domin haka ki tashi ki share hawayenki ki tafi. Na yafe miki laifin da kika yi min na leƙen asirin ma'aurata, amma kar ki sake zuwa nan. Sai ya ɗago kai ya kalle ni, sannan ya ce, ke, wa ya ce ki magana? Na ce, to ai kai mijina ne, wannan kuma ƙanwanmu ce, da in bari ka da ke ta kamar yadda ka saba min, kaga ita fatar ta ba ta da ƙarfi, ni kuma duk da farar fata ce yanzu ta yi ƙarfi, saboda ba ranar da ba a hora ta da belt, fatar ta saba, to ita fa. Yi min shiru banza, ni kike gaya wa haka? Ya kai min duka da ƙafa, na daka tsalle na koma kusa da Fa'iza, na ce, ai ba ƙarya na yi ba, ke kuma fitan min a gidan miji ‘yan leƙen asiri, to baki isa ki sa a kashe min aure na ba, ina son mijina. Sai Fa'iza ta murguɗa baki ta ce, shi kuma baya son ki ba. Kai, ku yi min shiru ko in ci mutuncinku, ke kuma yanzu ki koma gida ki haɗo kayan ki kaf ki dawo nan da zama har abada. Na ce, tab, to ko ya kayi ƙarya, ya za ta zo ta zauna tana sa min ido tsakanina da mijina? Ya make min baki sai da ya fashe, ni ma na sa kuka, sai na damƙo wuyan Fa'iza na hauta da duka. Ya yi miƙe ya zaro belt ya kalli Fa'iza da ke ƙasa na turmushe ta, ya ce, wallahi idan baki tashi kin ɗaga ta kin buga da ƙasa ba, to sai na farfasa miki jiki. Raguwar banza, sa'ar ki ce amma baki da ƙarfin ramawa, sai iya magana ba fus. Ni kuma da jan haka na dage da naushinta, ta yi ta yi ta ɗago daga danne tan da na yi ta kasa.
Haushin hakan ya sa ya zuba min belt, na sake ta na miƙe ina sosa wajen tare da tura baki gaba. Shi ba abun ne masa Allah ya isa ba na ci duka, ban gama zancen zuci ba ya shiga dukanta, ta miƙe za ta gudu, sai ko ya damƙo ta, ya ce, "Dawo, yau idan baki dage kin cire tsoron wannan ba, to ni da ke ne, kuma ba zan saya miki wayar da laptop ɗin ba. Maza damƙo min ita ki da ka har kuɗi zan baki. Bari ki gani ma." Sai fito da kuɗi aljihunsa ya ce, 40,000 ne, kin gan su nan na aji, ki ba ta kashi ki ci kyautar kuɗin nan duka. Fa'iza ta kalle shi cikin kuka ta ce, "Yaya, tana da ƙarfi fa, ba zan iya da ita ba kuma ba na so."